Tirƙashi. Ashe dai dama Ɗahiru ɗan uwan Lailu ne a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango na Wata Shida ɗin, wanda ya ɓoye alaƙarsu ne ba kowa ne ya sani ba. Kwatsam wata rana Ɗahiru ya je asibiti domin duba ɗan uwan shi Lailu, zuwan shi ke da wuya ya karo da kawun Zahara, wanda shi kuma kawun Zahara a wannan rana ya je ne domin ya biya wannan kuɗi na dubiyas na ya je ne ya biya wannan kuɗi da za a yi wa Lailu magani a asibiti. Zuwan su ke da wuya ɗin, kwatsam suka yi karo da Ɗahiru. Shi ma Ɗahiru a wannan rana ya karɓo kuɗi a wajen mahaifinsa domin ya je ya biya ba tare da an san cewa shi ya biya ba. To a nan fa akwai wata gagarumin cakwakiya da ta faru, kamar da yadda a yanzu haka sai ku biyo ni a cikin wannan shiri domin ku ji yadda take kayawa bayan haɗuwar kawun Zahara da Ɗahiru a asibiti, inda kowa kuma ya tabbata cewa wajen Lailu zai je. A wannan lokacin ne kawun Zahara yake tambaye shi, mecece alaƙarka da Lailu? Amma dai a yanzu haka sai ku biyo ni domin ku ji irin abin da ke faruwa. Sai dai kafin nan muna roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Tabbas akwai gagarumar cakwakiya bayan haɗuwarsu. Bayan sun haɗa asibiti, kawun Zahara ne ce, "Kai, me ka zo yi nan asibitin?" Ɗahiru sakamakon rikirkicewar da yi rasa me zai ce ya yi, inda a ƙarshe dai ya buɗi baki ya ce, "Ai na zo ne wajen dakta, dakta zai duba ni." Inda kawun Zahara ya ƙara daka mai tsawa ya ce, "To kuma ka zo ganin dakta ne za ka biyo wannan hanya? Ka san nan kuma marasa lafiya ake kwantarwa, faɗa min gaskiya." Ɗahiru ya katafi akan magana shi, shi ma kawun Zahara ya katafi sai ya faɗa mai gaskiya. Wanda dai a ƙarshe wani babban abu ne ya faru, domin bayan katamewa da suka yi kowa ya dage akan magana shi. A ƙarshe dai kawun Zahara ne ya haƙura ya yadda, sannan ya kama hanya ya tafi. Shi kuma Lailu, shi kuma Ɗahir gaban shi ta faɗuwa, inda kai tsaye bai yi wata wata ba, don ko shiga ɗakin ma da aka kwantar da Lailu ɗin bai yi ba, zuwa yi wajen accounting domin ya biya kuɗi. To kamar yadda kuka ji wannan sound ɗin, haka lamarin fa ya kasance a lokacin da ake rikicin. To zuwa da ya domin ya biya kuɗin ne a wannan lokacin ne accounting ɗin yake faɗa wa Ɗahiru cewa ai wani dattijo mai ɗan farin gemu yanzu nan ya bar ma nan wajen, ya zo ya biya kimanin kuɗin da za a yi wa Laila aiki, domin a yanzu ma haka awa ɗaya muke jira cif ta yi domin likitoci su shiga su fara masa aiki a kan shi sakamakon taɓin hankalin da ya samu. Ɗahiru ya ji daɗi kuma bai ji daɗi ba, domin shi ya so a ce ya biya tunda dai Lailu ɗan uwansa ne. To fa wannan shine duka duka abin da ya faru a cikin wannan shirin fim mai dogon zango na Wata Shida ɗin. Sannan masu kallon mu da masu sauraron mu, a ƙarshe dai Ɗahiru ya ci alwashin ɗauke Lailu daga wannan asibiti domin ya kai shi wani babban asibitin da a can ne zai je ya ƙarasa jinyar shi ba tare da kowa ma ya sani ba. Duka duka waɗannan su ne abubuwan da suka faru, kuma kun ji ashe alaƙar da take tsakaninsu. Sannan Lailu babban aboki ne ga Ɗahiru a cikin wannan shirin fim mai suna Wata Shida ɗin. To wannan kenan. Kuma masu kallon mu da masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta dai muna roƙon ku a koda yaushe da ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.